Wata sabuwa: matasan Nijar mazauna ƙasar Libya sun haɗa kai, inda a halin yanzu shugabansu ya fito ya yi kira kai tsaye cewar lallai wannan kwanaki da ake wannan kame-kame ake cin mutuncinsu, to lallai ya kamata kowa ya samu guri ya ɓoye, tunda dai ga yanzu duk abin da suka fara yi musu na cin mutunci, ga shi nan asirinsu ya fara tonuwa kuma sun shiga mawuyacin hali. Inda ya ce yanzu ga motoci nan da dama duk an kawo da kaya, ana buƙatar masu saukewa kuma babu, wanda dama ko da wane lokaci wannan ƙasar Libya mutanenmu ne da suke fita, 'yan Najeriya, 'yan Nijar, 'yan Mali, 'yan Burkina Faso, su ne suke shiga wannan ƙasa domin lalle duk wani aikin ƙarfi su ne suke yin sa. To amma kuma a haka saboda ƙabilanci da son zuciya da ake fama da shi, a haka kuma ake bin mutanenmu ana kamawa. Sai dai tun da aka fara wannan kame cikin wannan sati, hankalin jama'a ya tashi matuƙa, inda kowa da dama yake fitowa ya faɗi a albarkacin bakinsa. Shi dai wannan shugaban matasa abin da ya nuna shi ne cewar lallai in dai kana da kuɗin da za ka ci abinci ko da na kwana 2 ne, to lallai ka yi haƙuri ka samu guri ka ɓoye, wanda su da kansu lallai wannan abin zai dame su, wanda a ƙarshe Larabawan ƙasar su da kansu za su fito su fara zanga-zanga akan wannan cin mutuncin da ake ma baƙi. Kamar yadda muke gaya muku shine babu wata ƙasa da za ta iya ginuwa ko gari ba tare da baƙo ba. Duk wanda kake gani yanzu a bayan ƙasa ba zai iya rayuwa ba dole sai dai tare da ɗan uwansa. To amma saboda son zuciya da mutanenmu suke fama da shi, shine sai ka ga wani ya ware kansa a matsayin shi na shugaban ƙasa ko gwamna yana cin mutuncin waɗanda ba sa da mulki hannunsu. Domin wannan abin da ake yi ma mutanenmu lalle mazauna ƙasashen waje ya wuce gona da iri, tunda a halin yanzu cikin satin nan da aka fara wannan kame an kama sama da mutum miliyan 1.500, wanda kuma duk an yi haka ne kawai domin a musguna ma mutanenmu. Wanda ni na tabbatar yanzu ka kaddara da a ce mutanenmu za su iya yin zuciya gaba ɗaya dukkaninsu, da wanda aka kama da wanda ba a kama ba, duka su haɗa kansu su bar wannan ƙasa ta Libya. To ni na tabbatar kafin ƙasar Libya nan su saba da irin wannan aikin wahalan, lalle za a yi ɗimbin asara, sannan kuma za a sha ɗimbin wahala. Domin dai kowa ya riga ya san cewar duk wani aikin ƙarfi da ake a wannan ƙasar na Libya mutanenmu su ne suke yi. To amma kuma wai za ka ga wai haka ake nuna cewar lalle ko babu su ko da su lalle za a iya rayuwa, wannan kuma abu ne wanda ma lalle ba zai taɓa yiwuwa ba. Dole shugaban ƙasar Libya wannan muguwar aƙida da ya ɗauko ta kama mutane, to lalle dole ya canza ta. In kuma bai canza ta ba, lalle zai sa 'yan ƙasar shi cikin wahala, domin ya tabbatar wanda suka zaɓe shi inda sun san cewar zai zaɓe su ne, za su zaɓe shi ne ya zo ya ba su irin wannan matsala, kwata-kwata ba zai taɓa zaɓar su ba. Abin da zai baka haushi shine da dama yanzu za ga wayannan masu mulki kullum gurin da suke lallai a fito a zaɓe su, in sun hau za su taimaki talakawa, amma mafi yawanci maganganun su ƙarya ne, in banda abin da zai kawo ci bayan ƙasa ba wani abu da suke kawowa. Tunda yanzu wannan kaman da ake yi ma mutanenmu 'yan ƙasashen waje ba ƙaramin yanzu asara zai haifar ba a wannan tsakani, domin yanzu duk mutanenmu da suke yin aikatau a gidajen masu kuɗi yanzu kaga duk sun gudu sun ɓoye, wanda kuma sanadiyar haka da dama yanzu wanda suke buƙatar a sauke musu kaya akan manyan motoci da ƙananan motoci, tunda masu yin aikin gaba ɗaya yanzu za a wayi gari a nema babu, saboda duk wanda ya fito zai wannan aiki lalle jami'an tsaro za su yi ƙoƙarin su kama shi su ci mutuncinsa. Kuma za ka ga yanzu shi irin wannan doka idan aka ce ana yin ta, lalle in ba ka kai mai matuƙar faɗa a ji ba, to lalle baka isa ba ne lalle a ce kai ka ɗauko ma wani ma'aikaci a wannan halin jami'an tsaro su zo kama shi, kuma lalle a hana a kama shi, abin ya da matuƙar wahala. Ko wane ne kai in da ka ce yanzu irin wannan doka ta riga ta taso, to lalle fa za a iya cin mutuncinka. Kuma kamar yadda muke faɗa shine duk fa wannan rashin mutuncin da kuke gani aka yi ma mutanenmu a ƙasashen waje, to mafi yawanci za ka ga lalle fa ba masu kuɗi ne ake ma ba, a'a talakawa ne masu neman abinci. Gashi kuma Allah ya riga ya kaddaro wannan rayuwa, mutanenmu yanzu ba za su taɓa iya haƙura ba, kowa ya zauna a garin su ko kuma kowa ya zauna a ƙasar su, hakan ba zai taɓa yiwuwa ba. Dole an riga an saba sai an tafi ƙasashen waje, wanda kuma idan kuka lura shekarun baya da suka wuce duk irin wa'innan tafiye-tafiye ba a cika yin su ba, tunda yanzu babban dama abin da ke kawo irin wa'innan matsaloli kake gani mutane sukan tashi daga garin su ko daga ƙasar su su tafi wata ƙasa, shine wannan fama da ake fama da shi na yaƙe-yaƙe a wasu ƙasashe, wasu ƙasashe kuma wannan matsala da ake fama da ita na rashin tsaro, inda ko da wani lokaci za ka ga 'yan bindigan nan suna kai hare-hare suna kashe mutane. To wasu dalilin haka ne idan 'yan bindiga sun kai hare-hare daga gudun hijira shine za ka ga lallai sun haura sun tafi ƙasashen waje domin su samu ma Kansu mafita. To can kuma yanzu in ka je ƙasashen waje, irin wannan son zuciyan da yake tasowa na ƙabilanci, to shine babban abin da ke ƙara razar da jama'a, shine babban abin da ke ƙara tayar ma mutane da hankali. Tunda kai ka je ka zauna lafiya, duk wani doka na ƙasa ka kiyaye domin ka samu ka nemi abincinka. To amma kuma a haka shugabanni suna nan sun sa ma ido, kullum gurin da suke shine su kama ka su wulaƙanta ka, wanda kuma kowa bai san a mishi wulaƙanci. Kuma duk wanda ka gan shi a matsayin shi na talaka, lallai ba shine wai ya zaɓa ma kansa talaucin nan ba, a'a, haka Allah ya ga dama ya bar shi a talaka. Kuma kai da Allah ya ka mai kuɗi, haka Allah ya so ya ganka a mai kuɗi. To amma mutanen mu kwata-kwata ba su amfani da irin wannan lissafin. Kowa Allah Allah yake kawai shi dai ya samu dama ya ci mutuncin ɗan uwansa. Tun da yanzu duk wanda yake a ƙasashen waje da wanda suke wanda ma ba ƙasashen waje ba, duk wanda yake ɗan uwa a wannan guri yanzu hankalinsa ba zai taɓa kwanciya ba, tunda ya san ana wannan kame. Kuma wajen wannan kame da dama wani lokaci za ga jami'an tsaro suna wuce gona da iri. Wani ma wajen wannan kame za a iya kama shi a ji mishi ciwo, wasu za a iya kama su a kai su gidajen yari, wasu kuma kai tsaye dama in an kama su lalle za a dawo da su ƙasar su ce. Tunda kuna gani ko a nan ƙasar tamu Najeriya, wani lokaci kamar irin jihohi inda aka hana acaɓa, za ga haka za a dinga bin mutanen mu ana kamawa. Wasu za ga in an kama su kai tsaye ake kai su gidajen yari, wasu kuma za ka ga a'a, in an kama su za a ƙwace mashin ne, wasu kuma a ƙarshe jami'an tsaro su harbe su, saboda doka ce gwamna ya riga ya kafa. Za ka ga doka ko da zalunci ne, in dai aka ce yanzu shugaban ƙasa ya kafa ta ko gwamna, to su jami'an tsaro babu ruwansu, za su yi aiki da wannan doka. Ko wane ne kai, in ka fito lalle sai sun kama ka, kuma in ka sa taurin kai sai an ci mutuncin ka. Abin da ke faruwa kenan. Kuma kamar da nake ga muku shine lalle dole talakawa sai sun haɗa kansu in dai suna son su samu sauƙi a wannan faɗin duniya. Matuƙar kuma suka ce lalle ba su haɗa kansu ba, haka za a ci gaba da rayuwa na son zuciya. Ko da wani lokaci kana kallo ana cin mutuncin ɗan uwanka talaka, sannan kuma masu cin mutuncin nan ka fito kana nuna goyon bayan su, to lalle za a ci gaba da shan wahala. Domin yanzu su wayannan mutane namu da dama, dama abin da ya kore su daga wannan ƙasar tamu suka tafi wasu ƙasashe, a'a, dama wahala ce ta kore su. Yanzu sun ce can domin su ɗan sama ma rayuwarsu sauƙi. To shi ma can yanzu ba a ba su sun zauna lafiya ba, kullum ana bin su ana kamawa ana cin mutuncin su haka kawai. Ba fa laifi ne suka yi ba, a'a, kawai tsabar tsagwaron son zuciya ne da kabilanci yake kawo haka. Kuma abin da zai baka haushi shine dama a ƙasar ka ma za ka ga idan ka fita daga inda yaren ka yake ka shiga inda wani yare yake, sai ka ga ana maka irin wannan kabilancin. Gashi dai asali kamar yadda malaman addini suka fito suka bayani, uwa ɗaya uba ɗaya. To amma kwata-kwata mutanen mu za ka ga suna mancewa da wannan. Kowane jinsin da ya zo ya samu kansa, za ka ga shi kawai zai ɗauka wannan jinsin nashi shine jinsi mai kyau, sauran jinsuna na mutane zai ɗauke shi kwata-kwata ba abu ne mai kyau ba. Abin da ke faruwa kenan. Kuma irin wannan son zuciyar lalle ko da lokaci ba ƙaramin ci ba yake kawowa ba. Domin yanzu wannan kaman da aka fara a ƙasar Libya, ina tabbatar daga kwana 3 zuwa yanzu Allah kaɗai san iya asarar da aka yi, domin duk mutanenmu masu aikin ƙarfi yanzu gaba ɗaya za ka ga duk sun samu guri sun ɓoye, saboda yanzu duk wanda yake ganin akwai inda zai ɓoye ba za a kama shi ba, lalle ba zai taɓa yadda ya fito fili ba. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, ka yi liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Yawwa, ‘yan uwana Takarawa, ina so in na yi bidiyo ku dinga tura shi gaba. Allah ya kama mana ya fitar da mu daga halin da muke ciki. Inda nake ƙara godewa Allah Maɗaukakin Sarki, ɗazu na ga wani bidiyo, wani Balarabe yana cewa kai, wannan aikin fa ba ɗan ƙarami ba ne. Wuni ɗaya takkan aikin ku yana kyau, ‘yan uwanmu, aikin ku yana kyau, haɗin kai yana da kyau. In an kama ɗan uwanka, karka ce he in an kama ka ne abin zai dame ka. In aka kama ɗan uwanka, kau ɗan uwanka ne mai nema. Ɗazu na ji wani Balarabe yana cewa aikin nan fa ba ɗan ƙarami ba ne, motoci ne ga su nan a jere. Yana cewa babu masu lodawa, babu masu sabkewa. Wannan aikin fa in dai a haka zai tafi fa, su ma abin ba zai musu ba kyau. Kenan dama darajar mu, mu ne za mu nema kanmu ‘yanci, ba wasu ba, mu da suke ganin mu a wulaƙance. Yanzu abin da muke so tsakaninmu da 'yan uwanmu, don girman Allah, in Allah ya kai mu gobe Juma'a, Allah ya nuna mana lahiya lau, kada wanda ya fita masallacin Juma'a, ku ƙyale su su yi sallar su su kaɗai. Ko cikin masallacin suka waiwaya su rasa baki ɗaya a ciki, da kansu wannan abin zai wallahi ya ɗaure musu kai. Abu na biyu kuma, in ka san kana da kuɗin da ya haura jiniya 50 ko jiniya 50, don girman Allah ka sai abincin da zaka ci nan da kwana 2 kawai muke so. Kwana 2 kawai muke so mu musu yajin aiki, don girman Allah. Da kansu Ƙur'an za su huto su ringa kuka. Tunda yau ɗaya ma da ya. Balarabe fa bai da wani abu da ya isa ya ci mutuncin baki fa. Shi yana ganin in ya ci, in sun ci mutuncin mu, suna ganin sun ci mutuncin mu, suna da wata mahuta ne. Wallahi gudun nasu ba na tsira ba ne, Allah. Amma in suka buga, tunda tun yau ɗaya ma ga sunan suna kuka, motoci sun wuni a tsaye.
Babu wanda za su sabke kaya, babu wanda kuma za su ɗora kaya a fita da shi. To alhamdulillahi, Allah ne kaɗai zai nuna darajar mu a ƙasar nan. Kuma don girman Allah ku tura bidiyon nan ko ina ya shiga, duk wani Libi ɗan uwana wanda yake Libya ya ga bidiyon nan, kuma ku fito ku kama mana ko da bidiyon nan mu dinga nuna damuwar mu ga 'yan uwanmu ne, ba Larabawan ba. Laraba mu ba ruwanmu da su. Yawwa, matsalar mu ta 'yan uwanmu ce mu ma. Yau ɗaya ma sun fara kuka kenan, a samu kwana 2 zuwa 3. In dai kana jine da jine 50, ka zamna a inda kake ka sayi abin da zaka ci kwana 2 don girman Allah. Mu gani, mu zuba da mu da su. Allah Allah ne yake yi da mu a ƙasar nan. Kuma don girman Allah, gobe Juma'a kada wanda ya huta a ƙasar nan ya je masallaci, su yi sallar su, su gama duk abin da za su yi, su waiwaya su ga dai a cikin masallaci ma baki bai je ba, babu baki. To za su san cewar muna da daraja a ƙasar. Tun yanzu ma ai sun fara kuka, su kansu ba sun sani wallahi rayuwar ba ta yi ba da mu ba. Allah, mu baƙaƙe a ƙasar mu, mu ne za mu iya cewa a hudda mana wanda ba ɗan ƙasa ba, kuma mu yi rayuwar mu, saboda mu muke wa kanmu komai. Amma ba Balarabe ba, Balaraban ma makaskanci, ƙazami, banza irin na yanzu. Allah. To ku yi mana partagen bidiyon nan da Allah. Aiki yana kyau, aiki yana kyau, haɗin kai kuma yana da kyau. Wallahi in ta za a biya kwana 10 za mu yi, babu ɗan kutumar uban da zai hau mota ya je musu aiki. Billahi lazi, ka gani in ba su huto ba suka yi zanga-zanga, shege niki. Da kansu Larabawan za su yi zanga-zanga su ce wannan aikin bai yi ba. Me za su yi? Me za su iya? Arzikin kanshi na ƙasarsu, wallahi tallahi 'yan barra ne suke da 'yan barra ake hudo shi. To in mun yi bidiyo ku riƙa tura mana hi yana tafiya. Ni babu ma wani Balarabe da ya isan kafa bidiyon a nan kan sikirin wayata in nuna duniya menene. Wallahi ba su isa ba. Ɗazun nan wallahi na ga bidiyon wani Balarabe, motoci sun fi abin da suka fi, sun tsaitsaya ko ina, babu wanda za su sabke kaya, kuma babu wanda za su loda kaya a fita da shi. Kenan kun ga aiki yana kyau, su ɗanɗana zai su ji da kyau. Wallahi ni da kama min da ake hudda mu ma ake da ƙasar, da tuni ma wallahi tallahi da tuni Allah ya gwada musu ayashi. Yanzu ma alhamdulillah, Libya tana da rabon wahala ne, shi yasa kuka ga ana mana wannan walakancin. A ƙasashe na duniya a yanzu babu mai rabon wahala sama da Libya tukunna. Tana da rabon wahala ne a kayanta, shi yasa. Mu buga, Allah ne gatan mu insha Allah.
Kun ji kiraye-kirayen da mazauna ƙasar Libya suka yi. Wannan na tabbatar shawarar wannan bawan Allah ya kawo. Lalle da mutanenmu 'yan ƙasan Libya mazauna can za su yi amfani da shi, to lalle za a samu matuƙar sauƙi 100%. To sai dai kun san ko a nan ƙasar tamu Najeriya mutane ba sa ba da haɗin kai da dama. Za ka ga wani abu ya taso wanda ake zaluntar talakawa, wasu za su fito ka ga sun haɗa kansu akan cewar lalle wannan abu babu su wa ba wannan abu. To amma kuma sai ka samu wasu sun bijire, tunda wannan abun da ake kowa ya san cewar wulakanci ne. Amma inda a ce an bi tsari na doka ne, idan ma ana zargin wasu sun yi laifi, to wanda ya laifi dama bai fi ƙarfin doka ba, a kama shi a hukunta shi daidai da abin da ya aikata. Wanda kuma suka zo tsakaninsu ga Allah suka tsaya suna aikin neman kuɗinsu, a ba su su nemi kuɗinsu. Tunda dai na farko shugaban ƙasar nan, wa'innan jama'a idan sun zo sun samu kuɗi a ƙasar nan, ba wani abu za su rage shi da shi ba, ba kuma wani abu za su ƙare shi da shi ba. To amma wannan hasada da masu mulki suke yi ma talakawa a kowace ƙasa, lalle ba ƙaramar matsala ne ba, domin duk irin wannan abin da kuke ganin hasada ne. Na farko, duk wanda aka ce maka ya kai matsayin shugaban ƙasa ko gwamna, lallai za ka ga cewar wani ya tara kuɗin da ko da bai sana'a komai har ya gama rayuwarsa, wannan kuɗin ba zai ƙare ba. To amma kuma wai kai talaka ma, ɗan abin da za ka samu ka ci abinci, shi ma za ka ga shugabannin nan suna nan sun sa ido, sun sa ido a kai, ba za su bari ba. Sannan kuma yanzu wa'annan mutanen da aka kama su ana ta hantarar su, idan kuma suka je suka shiga ƙungiya na ta'addanci suka dawo kuma, za ka ga ba dai su shugabannin za su bi su ci gaba da kashewa ba, a'a, talakawan dai kuma za su ƙara dawowa su ƙara kama su ci gaba da kashewa, saboda su shugabannin da suka matsa musu suka ɗora su a wannan mummunan hanyar, su baka da damar da zaka je kai ka sami dama ka kama su, sai dai ɗaiɗaiku daga cikin su. Abin da ke faruwa fa kenan, idan an duba nan sai a duba wannan. Bai kamata a ce mutane suna sana'ar su da darajar su da komai ba, ba su ci mutuncin kowa ba, duk wani doka da ake bi sun bi sun kiyaye. Ai ya kamata a ce lalle a matsayin kai na shugaba, lalle ka ƙara musu ƙarfin gwiwa ne, ba ce ka rage musu ƙarfin gwiwa ba. Domin yanzu duk mutumin dama da ka kore shi ka ce ya bar aikin da yake yi, to dama ka kora shi ne je ta'addanci, domin shi ne babban manufar yin hakan. Amma in ba haka ba, wani dalili haka kawai da zai sa mutane dako fa dako, wanda dama shi ne ƙarshen aiki a rayuwa.
Shi ne fa ƙarshen aiki da ko aikin wahala, a ce wai shi ɗin ma kake yi, wai mutum yana da mulki amma yana ma hasada, wai kai kar ka ci abinci sai dai shi kaɗai, shi da iyalansa za su ci abinci. Ka duba ka gani fa, wanda kuma mutane ne fa suka haɗu kai suka zaɓe ka ka zama musu shugaba, kuma sun zaɓe ka ne dan kai musu adalci, ba wai sun zaɓe ka ba ne dan ka hau kai wannan shirme. Domin duk shugaban ƙasar da yake yin haka a ƙasarsa, in ka ji ana neman mashirmanci na farko, to wannan shine. Domin wannan ba ƙaramin shirme ba ne da rashin hankali a ce kawai kana kama baƙi. Ba inda aka taɓa rayuwa ba baƙo. Kowane ƙasa da ka gani kuma kowane gida ana iya yin baƙo. Haka Allah ya tsara a rayuwa, kuma ba wani wanda ya isa ya canza. Don wannan kaman na kama mutanen mu a ƙasar Libya an sha yi ba su ɗaya ba su biyu ba, amma mutanen mu sun daina zuwa, ba su daina zuwa ba. Iya duk wulaƙancin za a yi, wannan mulki ne da ya sauka wani zai hau, in ya ga dama ya ci gaba da kama mutane, in ya ga dama kuma ya ƙyale su. Don Allah don Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai.